Kana da wani ƙudiri a rayuwarka da wani buri da kake so za ka cimma a rayuwarka, amma kuma kana tsoro ka kasa yi. Wataƙila kana so ka iya Turanci ne, ka iya yin Turanci a gaban mutane, amma kuma kana tsoro kar kai kuskure a yi maka dariya. A'a, wani ɓangare ne na harkoki na rayuwa. Wani abu da kake so ka cimma, maybe kana so ka dinga yin videos kamar yadda muke yi a misali, ko kuma kana so ka dinga wani presentation ko wani documentary ko wani abu dai da kake so za ka dinga yi a rayuwarka. Wani lokaci ma ko rubutu ne kake so za ka dinga yi kana posting ɗin shi, but amma kana tsoro, kana jin kunya, kana tunanin mutane za su yi maka dariya, kuma kana ganin kaman baka kai ba. Daga cikin abin da ɗan adam yake don ya kashe kansa shine ya yi tunanin cewa ba zai iya ba. Daga ranar da ka ce ba za ka iya yin abu ba, daga ranar ka kashe kanka. Ana kiran shi self defeat. Duk wani abu da ka gan shi a duniya mutane ne suke yi, kuma idan ka sa kanka lallai za ka iya yi. Kar ka ce kai kana yin abu ne don ka burge mutane. Daga ranar da ka ce za ka yi abu don ka burge mutane, ba za ka taɓa iya burge mutane ba. Ɗan adam sai Allah. Duk abin da za ka yi shi, ka yi shi don Allah. Kuma babban abin da zai sa ka cimma wannan moriyar shi ne ka yi shi saboda kai karan kanka ka samu self satisfaction. Daga ranar da ka ce za ka yi abu don ka burge mutane, ina mai tabbatar maka idan ka fara sai aka yi maka dariya, za ka ji ba za ka iya ci gaba da yi ba. Idan aka yi maka ka fara yi sai wani ya faɗa maka baƙar magana, daga ranar da wannan ya faɗa maka baƙar magana, to za ka ji cewa ba za ka iya ci gaba da yi ba. Amma daga ranar da ka sa a ranka cewa ka yi ne saboda kana son yin abun, kuma ka yi ne saboda burinka shine ka ga kana yin abun, kuma da mu ka yi abun za ka ji daɗi, to duk wani in ya zo ya zage ka ko wani ya maka dariya, ba za ka damu ba, because ka san cewa a kwana a tashi za ka zama abun da kake so ka zama. Ma'ana, a kwana a tashi ɗan zaki yakan zama zakin karan kansa, ɗan zaki yakan girma. Kar ka damu yadda mutane suke kallon ka. Wasu mutanen idan ka fara yin abu a rayuwanka, za ka ga suna yi maka dariya, suna yin ƙananan maganganu, suna yin gulma. Wasu suna ganin cewa wannan bai kai ba. Kar ka damu da tunanin mutane. Yawancin waɗannan mutanen da suke irin waɗannan tunanin, we call them losers.